Yaushe Tinubu yake da lokacin da zai zauna? Duk malaman da aka tara, malami 130 Abuja, ni dai dama ban je ba, bana ciki. Dan kar ma ka ce ni ma na rungumo kayan ne, to ban ma je ba. Eh, sai aka zo kawai, sai aka zauna aka yi editing, sai ka ga an sa Pantami Tinubu miliyan 16, tare da Pantami bai daga cikin malaman da aka gayyata taron. Sai ka ga an sa Malam Sani Yahaya daga ofishin, daga akawun ɗin wa? Saboda mugun bakin jahilci na mutane, wai Tinubu ne zai zauna daga akawun ɗin shi, wai yana ma wa'annan malaman wa transfer miliyan 16 shida. Dan Allah fa. Kuma wai abin mamaki, sai ka ji wani, to sai da ta kai garin wannan editing ɗin har Shehu Ibrahim Inyas shi ma yana lahira, sai da wani editing cewa shi ma an tura mai miliyan 16. Ko me zai yi ita a can, wallahu alam. Eh, abin da ya sa muke cewa kakku yi abu a hankali, kun ga wannan yana daga cikin abin da aka ɓoye, Allah ya fito da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, a nan jihar Kaduna, duk wanda yake ɗan jihar Kaduna ne ya sani, lokacin da aka fara maganan shari'a, ni na daga cikin waɗanda duk abin da aka yi har majalisa akan maganan shari'a an yi. Da aka zo, tsakaninku da Allah, sai da aka yi bayani ga 'yan jihar nan, aka ce shari'an nan musulmi ta shafa, ba ta shafi wanda ba musulmi ba. An ɗauki lokaci ana wannan bayanin ko ba ɗauka ba? Kuna nan wasu mutane suka fito garin nan suka ce sun zo za su yi zanga-zanga ta ba su yadda da shari'a ba. Tsakaninku da Allah, zanga-zanga ba juyawa ta yi ta zama rigima ba? Lokacin da suka fito zanga-zanga, ashe dama asali ya nuna ajandar su ba zanga-zanga suka fito yi ba. Me suka fito yi? Wannan abin, dan Allah, mutum nawa ya ci? Mutum nawa ya ci? Sannan kuma aka zo a 2011, lokacin da aka zo maganan siyasa, ba 'yan siyasa 'yan zanga-zanga daga gida zanga-zanga suka fara ba, daga nan suka fara bin gidajen 'yan siyasa suna ƙoƙonawa. Daga nan zanga-zanga ta juye a wasu yankunan ta koma rigima ta addini, irin su Zankuwa da wasu gurare, ko bata koma ba? Ba nan aka ɗibo 'yan gudun hijira aka kawo su IDP nan Kaji Kam aka ajiye su ba? Kuma me ya haifar da wannan rigimar? Daga sunan zanga-zanga ne, amma wasu ba daidai ba a harkar zaɓe. Daga nan sai ta koma ta dirkice, ta zama ta addini, abin ya koma rigima. Dawo a nan ƙasan ne za a ce an zagi annabi, sai mutane su fito da sunan zanga-zangar ba su yadda da taɓa mutuncin manzan Allah ba. Ai za ka ga a zahiri ai ba wanda ya kamata a kare in an taɓa shi sama dawa da mun kimar duk abin da ke duniya wanda ke da alaƙa da na rayuwa, mu bai kai kimar manzan Allah a gurinmu ba. To amma a kimar a zanga-zanga da sunan an taɓa annabi, lala ana fitowa a sace kayan mutane ko ba yi? Eh, sannan dawo a kwana-kwanan na, ai kun ga karatuttukan da muka yi ta yi a Suleja da wasu gurare, kun ga yadda da an ga mota har a nan Kaduna da kayan abinci, akwai ran da mota fa wasu daga masallacin Juma'a suka fito, ka ga mutum ga dadduma ya fito daga masallacin Juma'a, ga buhun shinkafan mutane ya runguma, ko su taliya ta mutane akan tirela ya ɗiba ya yi gaba. 'Yan kasuwa banda gwamnati, dan Allah, kun ga 'yan kasuwa suna goyon bayan cewa zanga-zanga? Yanzu cikin bayanan fa da nake ji a unguwata, tunda ni kowa ya sani a cikin mutane nake, a ghetto area nake, akwai waɗanda fa yanzu sun tsara cewa in an fita zanga-zangar nan wani ba zai dawo sai da keke napep fa. Keke napep shi ya riga ya targeting ɗin shagon da ya yi setin da an fita, to nan zai yi, in Allah ya da sabon keke napep zai dawo. Saboda Allah. So wannan shine abin da kawai ake hangowa, ake cewa kada a yi, saboda ɗan wasu gurare amincin da ake da shi, inda za a haɗu ma a yi sallan nan a watsi, a yi karatu a watsi, wala ana iya zuwa a je abin da a janyo abin da wannan amincin ma a haɗu a masallaci za a rasa, kowa ya kama gaban shi. Saboda haka mu wannan abin da ka ji shine matsayin mu. Yadda annabi ya faɗa ya ce a yi haƙuri, muna ce ma mutane a yi haƙuri, yawa a ci gaba da yin addu'a. Sannan mu kanmu mu dawo.
Mu gyara iya abin da za mu gyara, mu canja shi. Allah ba zai canza ba sai mun canza. An ko mutane Allah ne zai bi su, su ba su bi shi ba, to na ga yadda za a yi. Wannan shine abu na ƙarshe. Kaga ga wannan littafin Aljami'u fi Mutunil Aqidati wat Tauhid, ya haɗa matani guda 100 da ainihin wato bakwai na aƙida, wanda ɗalibai masu karatu na sunna suna buƙatar su karanta usul na aƙidar ahli sunnati wal jama'a, dan kakka zama ɗan hayaniya. Sai ka je ka duba ka karanta a wannan babu. Wannan shine tafsirin da nake faɗa jiya, ba lokaci ba sai na karanto ba. Wannan ɓangaren 'yan ɗariƙu ya shafa, su je su duba fi da tafsir na Shehu Ibrahim Inyas. In zai musu wahala, su duba ƙarƙashin falillahi makaru jami'a ayar, su duba a mujalladi na ainihin wato 3 a shafi na 231. Shi ma ya faɗi kwatankwacin irin wannan maganar da muke faɗa, cewa yana daga cikin fitina mutane a ziga su su yi wa gwamnati bore, ko da shugabannin azzalimai ne. Yake cewa afdalu min alfauda wa afdalu min al.